لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، hadarin maka kujeran wannan zama mai albarka, babban sarkinmu, sarkin Samaru nan Ababu, Alhaji Umar Faruk Al-Mulakkab, Alhaji Baban Umma, da hadara na Zayimul Harkar Tijjaniya, wanda ke renonmu yau da kullun, Maulana Shai Alhaji Abdul Wadud, Shai Alhaji Umar Tijani radiyallahu anhuma wa arda. Hadara na babban limamin Gurmawa, hadara na limamin Faida, hadara na limamin Bari-Bari, wanda ban gushe ba muna dokan karatu a hannunsa har yau, da hadara na dukkan wanda ya cancanci a kira sunan shi, muna cewa da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah akan wannan kyautata zato da aka yi akan dan ƙaramin almajiri ya saya gaban manya-manyan wannan mutane ya faɗi wani abu kuma ga janibi wanda yake mai girman gaske, shine akhlaqur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idan muna yi muna dan tuntube, to dama ba iya ba, koya ne. Idan mun yi shi daidai, to malumanmu Allah saka musu da alheri. An yi umarni da mu karanta wani abu daga cikin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake idan an ce kyawawan ɗabi'u, wani malami ya ce wai tawaya ne ga janibin annabi. Ba a cewa kyawawan ɗabi'un annabi, shaida ce ɗabi'un annabi, saboda ɗabi'un annabi kowanne mai kyau ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi a cikin Alkur'ani, yana ce muna wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya Rasulullah, kana kan wata tabi'a mai girma. Idan misali shugaban kasan Ghana ya ce abin gana da girma, to girman ba kamar wurinmu ba ne. To balle Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan wata tabi'a mai girma. Tabi'an nan suna da yawa, za mu kusara wani abu daga ciki. Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Sa'ad bin Hisham bin Amir, yana cewa ya zo wurin Nana Aisha da Allah ya tabbata gare ta, yana cewa ta ba shi labari menene ɗabi'an manzon Allah. Sai ta ce da shi ɗabi'an manzon Allah shine Alkur'ani, kana khulqahu Alkur'an. To anan ne Imam Ibn Kathir ke fasaran wannan hadisi akan wannan kalma kana khulqahu Alkur'an, yana cewa wai wannan kalma na kana khulqahu Alkur'an da ya fito daga bakin Nana Aisha, wannan hadha turshiduna ila anna akhlaqahu alayhi salatu wassalam, wai yana shiryar da mu zuwa ga lalle cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗabi'ansa shine ittiba'ul Qur'an, shine bibiyan Alqur'ani. Alhamdulillah, kana khulquhu alquran. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, shine da aka same shi yana kamanta horo na Alkur'ani da ya bayar. Idan an ce Kur'ani ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake kiyayewa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi umarni, yana cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi al-ashiratak, danginka wanda suke makusata. Da zai fara sai ya fara cikin gidansa, yana cewa ya Fatimata bintu Muhammadin, in kizi nafsaki minan nari, inni la ugni anki min Allahi shay'a.
Ki samakar da kanki ga buran shiga wuta, don ranar tashin alkiyama ban da wani abin da zan wadatar da ki da shi. Karatu ba ana sinta ba ne, ana koya ne wurin malumma. Wasu ke cewa wai kaga manzon Allah ma bai iya amfanar da 'yan ɗiyan shi, balle wani. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai wani sahabi ya kura masa ido, yana kallon sa, haiba da ya doke shi na manzon Allah, sai jikin shi na makarkata. A cikin ma'anar hadisin manzon Allah na cewa haffif ala nafsik, ka sauwake ma kanka, ma ana illa ibn imratin min quraishin ta'kulul kadid. Ni ba wani ba ne face dan wata mace mai cin kilishi. Kilishi wani busasshen nama ne. To wa a doke shi haka. Misali, idan ka aje soyayyen nama da rubebbe, ka binciki susa ina da shi zai taba rubebben nan kenan, shi nashi kenan. Idan an samu makiyan manzon Allah suka ji irin wannan, she su yi hujja da shi. Karatu yana da sawabit da ake ɗauka a ciki. Wannan manzon Allah ladabi yake koyarwa, bai son mutum ya daga kai. Ina tuna ma Maulana Zaimul Harka yana faɗin wani kalma, ba ma saboda cika kalman da shi ake, amma sai ya ce wai Imam Hassan na cewa la yujibuni ilmu alimin bal adabu. Ko ya malami ya cika da ilimi, kafi Imamu Sayuti, in baka da kyakkyawan ɗabi'a, Imam Hassan wai ba za ka burge shi ba. Daga cikin kyakkyawan ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani rana an kamo ta boyan Allah ta yi sata, sai ana son a ɗan yi rangwami a cikin mata hukunci, saboda ka'idan shari'a ya kamata a yanke hannunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a tashfa'u fi haddin kad wajab, kuna neman sassauci a cikin abin da ya zama dole. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi law kanat Fatima bint Muhammadin lakata'tu yadaha. Yace da a ce Fatima ‘yar Annabi Muhammadu, Allah kiyaye, ita ne ta yi wannan, to zan yanke hannunta. Kaga wannan abu ne wanda yake wani na nan shugaba ne ko wani abu ya zo kan shi zai juya wannan abin. Shi ne Shehu Ibrahim ke cewa yana yabon manzon Allah a nan, yana cewa wa alamu halqillahi adalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi ashja'u. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa yadimu lil ahalina yasifuna lahu wa yaqta'u lahman wa huwa lis-sawbi yarka'u. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. أشد حياء وهو يأتي لمن لها ويقدم للمولى إلى الحق يرجعون.
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Maulana Kausar Haji Ibrahim Yans yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa a'lamu alikillahi, manzo Allah shi yafi kowa jimriya. Abinda mutum zai gani ya yi ta raki, ya yi ta kuwa, manzo Allah in ya gani hadewa zai yi. A'dalu khalqihi, manzo Allah shine mafi adalcin halittar Allah. Ka ji abin da ya gaya ma wani, da ko yar shi ta yi wannan sai ya yanka hannunta. A'dalu khalqihi minan nasi askha. In ji malumman luga wai aska minan nasi bai kai minan nasi aska ba. Wai manzon Allah shine mafi iya baiwa. Duk yadda ka iya baiwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai baiwa sai hankalinka ya tashi. Mutumin da ba san a roke shi ce babu ba, bai san a roke shi a ce babu ba. Minan nasi aska bal minan nasi ashjau. Manzon Allah sadauki ne. Ana yi masa Sayyidina Ali takin su ne sadaukantaka, suke da sadaukantaka. Sayyidina Ali na cewa idan idon mazaje ya juye, ido ya yi jajawur, ya ce muna kariya da manzon Allah, muna komawa baya ne mu yi kariya da manzon Allah. Minan nasi askabal minan nasi ashja'u. Manzon Allah daga cikin ɗabi'ansa wa yakhdumu lil ahlina, Yana yin hidima zuwa ga ainihin ahalin gidansa. Menene wannan hidiman nan? Wa yaqta'u lahman. Yakan zo iske ainihin matan shi suna abinci, in aiki ya musu yawa yana tanyan su yankan nama. Wa huwa yasawbi yarkahu. Idan manzo Allah rigan shi ya fashe yana maho. Menene maho? Shine abin da muke ce ma pat. Idan rigan ga yellow ne, shi ya doki baki shi ya manna. Manzo Allah da kanshi yake yi, ba yana kai wa wani ba ne. Wa yahdumu lil ali yakhsifuna lahu wa yaqta'u lahman wa huwa lis-sawbi yarka'u ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a. Manzo Allah mai tsananin kunya ne. Har maluma suna cewa wa kunyan annabi ya fi budurwan da bata san namiji ba kunya. Ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a. Duk wanda ya kira annabi yana zuwa, ba ruwan shi yaro ne, ba ruwan shi babba ne, in ka kira shi zai zo. Wa yakdabu lil maula, amma annabi yana hushi in an taba hakkin Allah. Shi yasa in an taba annabi Allah ke raddi, in an taba Allah annabi ke raddi. Ila alhaqqi yarji'u, yana mai komawa zuwa ga Allah a cikin dukkan wani abin da ke faruwa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga za a kauce, to ba zai yadda ba. Wani rana daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah, manzo Allah ya ranci a wurin shi, yana zuwa shi ya ci kukuye manzo Allah, ko da ke ba daɗin faɗi amma saboda a gane. Da ya ci kukuye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi daga cikin sahabbai wani ya tashi da hushi, ya to maganganu, shi manzo Allah ya ce mai kai haƙuri, ba haka za ka yi ba. Abin da ya kamata ka yi, ka gaya ma annabinka ya iya biyan bashi, kai kuma ka iya tambayan bashi. Amma zamani misali mutum kana da mazaje aka yi wani abu haka, to ina jin shi zai ba da umarni a taushe mutum. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka iya tambayan bashi, kai kuma ka iya biyan bashi, wai ka gaya ma annabinka haka. To maluma suka ce muna wai al'ibratu bi umumin lafzi la bi ususis sabab. Idan an samu wani abu ana izina da abin da ma'anan ya tattara ne, ba ana izina akan wannan abin ya sauka ba. Shi yasa da mu ake kana hulkahu alquran. Manzo Allah duk abin da aka ce Qur'ani ya faɗi ta kan shi yake, abin da aka ce Qur'ani ya sabata kan shi yake. Shehu Ibrahim hawa yau yana yabon shi yana cewa jalilun jamilun khulquhu dhikru rabbih bashirun nadhirun rabbu sidikin musaddaqi. Yana cewa manzo Allah jalilun mai buwaye ne, mai buwaya ne, mai girma ne, jamilun mai kyakkyawan halitta ne, khulquhu zikru rabbih. Ɗabi'un manzo Allah shine karatun Alkur'ani. Bashirun mai ba da bishara ne ga wanda bi Allah ga aljanna, nazirun har wa yau mai tsoratarwa ne ga wanda bai bi Allah ba ga wuta, rabbu sidikin sahibu sidikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'abocin gaskiya ne, almusaddaki wanda yake abin gaskatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taba ce ma mutum yi abu shi ya feli ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 20, Sayyidina Abubakar yana da shekara 18 suka kulla abuta. Amma da wa'ayi ya zo, lamma da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Bakrin ila islamin fa ajaba bila taraddudin. A lokacin da annabi ya kira sayyidina Abubakar zuwa ga musulunci, ya karɓi islamin nan ba tare da shakku ba. Dalilin me? Ya san annabi mai gaskiya ne. Dama yana cikin sharatin mu yan darika Tijaniya shine an takuna sadikan fi aqwalika wa af'alika. Ka zama mai gaskiya ne kai a cikin ɗabi'unka, a cikin maganganunka, a cikin ayyukanka, ka zama mutum mai gaskiya. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama haka. Manzo Allah yana yafiya ko da ka tuce shi. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Wai ana korowa ba ana korowa saboda a ji daɗi kawai ba ne a yi munna, wai ana son ka sifata da shi ne. Waman bi sifatil Mustafa ala kullahu hayatan wa mautan nala izzan mubajjala. Wai dukkan wanda ya sifatu da tabi'u na manzon Allah gaba ɗaya, nala izzan, ya samu buwaya mai girma, hayatan halin kasancewan shi yana rayuwa, yana raye, wa mautan halin kasancewan shi ya mutu. Ka sifata da shi. Ibn al-Arabi Asahi yana cewa ilmun bila amalin wasilatun bila gaya. Wai mutum yayi ilimi, yayi ilimi amma bai aiki da shi, wai kana tafiya kan hanya ne baka kai ƙarshen. Kowa kuma yana son ya kai ƙarshe.
Sa'an nan buƙata ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ko ka cuce shi shi ƙyale. Usaimin yana magana cikin littafinsa na ainihin Usulul Hadis, yana cewa wai idan an ce husnul hulki la budda min amrayni ma'an, wai ya kamata ya zama abubuwa guda biyu ne tare, husnul hulki ma Allahi wa husnul hulki ma ibadillahi. Ka zauna ka yi kyakkyawan zama da Allah shine ka yadda da hukuncin Allah idan ya fado a kanka birrida wa taslim. Ka yadda da hukuncin Allah idan hukuncin Allah ya fado kanka ko ya fado kan masoyinka, idan kai ne ke zantarwa ka zantar kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce a yi haka. A nan shi ne yake ce muna wai menene kyakkyawan zama tare da bayin Allah? Shi ne shi ya ce kafful aza wasabru alal aza, shi ne ka kame gaburan tucen mutum, in an tuce ka ma ka ƙyale. Maulana Zaimul Harka yana gaya mana wai tuce ne guda biyu ya zo, ko ka yi tuca ko a tuce ka, wai ka yadda a tuce ka, kaka yadda kai ka yi tucen. Shehu na ce muna kalauhu wa azahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullum ubki. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalauhu, kahurai sun nuna mai kiyayya tsabanta, wa azahu kuma sun tuce shi, ba don komai ba, utuwan ay kibran, don girman kai. Amma manzo Allah falam yazal bi rifkin, saboda manzo Allah ya tabbata, maluma sun ce an samu nafi'un nafi isbatun, lam zala nafi yazal nafiyu, wancan ma nafiyu, shi san an samu nafiyu nafi isbatun. Manzo Allah ya tabbata mai tausasawa ne kuma mai taushin lamari ne gare su, halin kasancewar shi murshidan, don yana neman shiryansu ko yana neman shiryan kullum biki ga dukkan mutumin da yake halakakke ne. Manzo Allah yana yawan tafiya hanyarsa ana zuba kazanta, ana zuba kazanta, ya ga kazantar ya share, bai taba raki ba ko da rana ɗaya. Ya zo ya bar ganin kazantar nan a wurin, sai ya zo yana tambaya, na bar ganin abu kaza, lafiya? Sai ya samu labarin ai wani nan ba shi da lafiya. Manzo Allah ya ziyarce shi, aka ce ga manzo Allah gidanka. A gidana ba? Ya fito, lafiya? Ya ce ban ga abin da ka saba yi ba ne. Aka ce ba da lafiya, na zo in gaida kai. Ka zo ka gaida ni? Sai ya ce ai musuluncin kenan. Daga cikin shi an tattasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa an ta'fuwa an man zalamak. Ka sadar da zumunci ga ainihin wanda ya yanke maka, ka bi shi. Sa'annan wanda ya zalunce ka, ka yafe. Sa'annan wanda ya hara maka, ka bashi. Sai ce musuluncin kenan. Sai ya karɓi musulunci ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ba tare da an ce mai kala Allah kala rasulu ba. To wanne zaimul harka ke cewa wai Shehu Ibrahim na cewa ana ce wannan ad-da'watu bil hal, ad-da'watu bil hal aqwa wa anfahu min ad-da'wati bil makal. Mutum ya doki halin shi ya shiryar da mutane, kamin ka ce ayi kayi, kamin ka ce a bari an bari, a ga kyakkyawan sifa tare da kai, wai ya fi ka ringa dogon speaker kana cewa a bar kaza kana yi, a yi kaza a baka yi. Wannan shine ad-da'watu bil hal. Magana mu na ƙarshe, akwai wani sahabin Annabi da aka ce masa Fadl. Wani rana yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wani mata, yana cewa inna fulanatan tasumu an-nahara wa taqumu al-layla wa hiya sayyi'atul khulqi tu'zi jiranaha bi lisaniha. Faqala sallallahu alaihi wasallam la khayra fiha innaha min ahli an-nar. Wata bauyan Allah ne, Allah ya sare mata ibada. In rana yayi tana ibadan azumi ba ta shan ruwa, in dare yayi kuma tana kiyamun laili ba ta bacci. She Fadl ya ce manzon Allah, amma sai dai cewa tana da wani mummunan hali. Menene mummunan halin nan? Tana tucen makwabtanta da halshinta. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai la khaira fiha, ba alheri cikin rayuwanta. Tunda ba alheri cikin rayuwanta, Allah gobe kiyama zai tattara ta isa wuta. Ga sallah, ga azumi, ga shi, ga shi, ga shi, amma da yake ba ta da kyakkyawan ɗabi'a.
Kyakkyawan ɗabi'a shi ke cika kowane irin aiki ne wanda yake na alheri. Idan mutum yana aikin alheri amma ba kyakkyawan ɗabi'a, mutane ba su huta da shi ba, akwai matsala. Shi na ake cewa wanda aka yi sallah kana cewa Allahu Akbar, haki ne na Allah. Amma in da ka shigo cikin ringimu shi kana cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, aminci, aminci, aminci. To wai ba ya saya baki ba, a ga alaman lalle amincin nan ya tabbata tsakanin kai da bayan Allah. Wannan shine kyakkyawan ɗabi'a, wannan shine ainihin ɗabi'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Manzon Allah an mai abubuwa da yawa. Manzon Allah ya ga yara yana ce musu salamu alaikum, ya musu sallama. Akwai wata bayan Allah ta fito kasuwa da kaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kayan ya kai mata gida. Da ta rasa tukuici da za ta bashi, shi ta ce nasiha zan maka. Nasiha nan kuwa bai wucin gaya maka cewa akwai bawan Allah da ake ce mai Muhammad, yana yawon yaudarar mutane, amma idan ya dace ka hadu da shi ya kira ka ka tafi. Ta tambaye shi, kin san shi kuwa? Shi ya tambaye ta, kin san shi kuwa? Sai ta ce ban san shi ba. Ya ce ni ne gaban ki nan. Kai ne da kanka? Ya ce lafiya. Ya ce a'a, ai addini na ya yadda yaro ya girmama babba, babba ya tausaya ma yaro, ya so shi a samu yadda ake so. A nan ta karɓi kalmar shahada, tana cewa shahadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mutum zai yi wa'azi har bakin shi na kumfa, amma ba ma fahimciwa balle a karɓi addini. Amma wani na nan da an gan shi kurum, da an gan shi kurum sha karɓi addini. Magana na ƙarshen ƙarshe, wani rana mun tafi Kaula muka ziyarci Shehu Tijjani Sise, ya fito America. Malam Ibrahim Bulu kuma na tambayan shi, wai an gwada mai wani bawan Allah da Shehu Hassan ya gwada mai wani karama. Wai da ya gan shi gashi nan dogo kyakkyawa, mutane na bin bayan shi, lafiya? Wa a'a, mutum ne mai karbuwa kawai kauyen shi. Shi sa wayan ga duka jama'an gidan shi ne. Shehu Hassan ya tambaya yana sallah? Aka ce a'a. Ya ce kash, amma wannan kyau shi musulunci. Shi ce wa a ce mai yana gayyatar shi gobe wurin karin kumallo. Yana zuwa manzon Shehu Hassan Sise ya tambaye shi, me ya hana ka karɓan musulunci? She ga shi ina kallon Shehu Hassan. Irin da biyu da ya gama Shehu Hassan na yi, ana ci abinci, ya cire nama ya yanka ya jefa ma yaro. Bai cin abincin gaban nisa, na gaban shi yake ci. Da ya lura shugaba ke yi ma yaran da suke ci abinci haka, shi ce mai Imam Hassan zai anshi musulunci. Ya karɓi musulunci. To wai in kai ya sa gaba bundi dole ya bi. Yana karɓar musulunci, gaba ɗayansu duka suka anshi musulunci. To kaga wannan ba aya ba hadisi, bayan Allah ne, yadda Allah ya ga dama ya yi su kenan. In ka kalle su she buƙata ya biya. Allah gyara halayenmu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu dace. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir.